Wato ya kamata mu sani akwai wasu zunubai masu wahalar sha'ani. Al-Imam Ismail bin Umayya al-Qurashi ya ce babu wani ɗan adam wanda yake hana shedan, wanda ke iya hana shedan ya jefa mar tunanin abubuwa guda uku. Na farkon su at-tiyara, camfi. Shedan yakan jefa camfi a zuciyarka. Na biyu, su'uz zanni, mummunan zato. Babu wani musulmin da shedan baya jefa masa mummunan zato a zuciyarsa. Sai na uku, alhasadu, hasada. Babu wani mutum wanda shedan baya jefa masa hasada a zuciyarsa. Kaga guda uku kenan. Duk dabararka, duk ƙarfin imaninka, abubuwa guda uku ɗin sai sun same ka: camfi, mummunan zato, hasada. Hasada ta shafi wani ya samu alkhairi, sai ka ji ranka ya ɓaci. Da ka ji ranka ya ɓaci, ka yi hasada, da ka so da kaki. Hasada tana shiga zuciya, mummunan zato yakan auku da mutum. Hatta zaman aure za ka samu munanan zace-zace kan kawo sababin mutuwar auren gaba ɗayan shi. Saboda haka mummunan zato da hassada da camfi wasu zunubai ne waɗanda shaiɗan ke amfani da su, yana jefawa a zukatun kowa, hatta muminai. Don haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ba da misali da sahabban manzon Allah, saboda in kana jin kana da imani, ai baka kai sahabi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to babu wani daga cikinmu, idan ya ce babu, kaga ya nuna duk sahabban Annabi Muhammad. Shedan kan yi ƙoƙari ya jefa canfi a zuciyarsu, amma baya tasiri. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud bai gama maganarsa ba sai da ya ce mana walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul, sai dai Allah yana kawar da shi ta dalilin tawakkali da aka yi. Saboda haka Isma'il bin Umayya al-Qurashi, wannan malami, sai ya ce fayunjika min at-tiyara, me zai kare ka daga camfi? Domin wani lokaci duk imaninka sai camfi ya fada zuciyarka, sai ka ji wani tunani ya zo maka, ai in na yi wannan abin fitina za ta same ni. Haka kawai za ka ji wannan tunani ya fada zuciyarka. Sai ce to maganinsa Allah ta'amala bihi, kar ka yi aiki da wannan tunanin. Duk tunanin da zai zo zuciyarka cewa in baka yi kaza ba kaza zai auku, tunani ne kawai, ba ayar Alqur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. Haka kawai zaka ji zuciyarka ta gaya ma ko kai wannan ko fitina, saboda shedan kan yi magana da zuciyarka. Saboda haka shedan ke jefa wasu wasi a zuciyar mutum, har ma in yayi tsanani, idan yayi tsanani zaka ga wani idan ya taho baya abu sau ɗaya, idan buta zai ɗauka zaka ga ya sa hannu zai ɗauki butan sai ya bari, sai can ya mayar da hannun, sai kaga yana kaiwa yana dawowa. Wani kuma zaka ga in ya zo shiga ɗaki sai ya jefa kafa sai ya dawo da ita. Wannan tunanin ne wanda shaidan ke taraɗa mai a zuciya, in ka shiga ɗakin nan musiba ne, to sai ya jawo kafa. To abin da malamin nan ya faɗa shine idan irin wannan tunanin ya shiga zuciyarka, Allah ta'amala bihi, kada ka yi aiki da shi. Da zaran tunani ya zo, kar ka taɓa butan nan, to ka ɗauka. Ɗaukan da za ka yi ka kunyata shaiɗan. Kar ka shiga wannan ɗakin ka kutsa. Wannan shine magani na farko. Wa yunjika min su'i dhanni, idan mummunan zato ya zo maka fa, dan mummunan zato yakan zo a zuciyar mutum, ka wuce wani da daddare a wani lungu, ka gan shi yana tsaye da wata mata, kuma ka san mutumin, a malamin nan ashe dai yana bin karuwai. To wannan tunanin da ya zo, Allah ta takallamu bihi, tunani ya riga ya zo ma zuciya, amma kar ka faɗa. Shi yasa ranar da manzon Allah yake tsaye da matarsa Safiya, babu haske, wasu sahabbai sun zo wucewa sun ga manzon Allah gashi ga mata, ya Rasulullah, sun yi sallama, sai manzon Allah ya ce Safiya ce fa. Shine suka da subhanallah ya Rasulullah, ya ce a'a, domin da zaran sun yi tunanin zina ga manzon Allah, to ina musuluncin su kuma? Shi yasa manzon Allah ya tsare musu imani nan take. Wannan yasa malamin yake cewa da ka samu mummunan zato, anyawa na baya kaza, kar ka furta, an san zaton ya riga ya shiga zuciyarka, ka danne shi a zuciyarka har mutuwarka. Idan ka danna mummunan zato ba a rubuta ma laifi, amma da ka furta kalma, to magana ta ƙare, dama mala'iku na jira.
Wa yunjika min alhasadi, sannan hasada idan ta zo a zuciya, wane ya wani abokin kai kira ka, wane kaga motar da na saya kuwa, kai kana fama da akwala, sai ga wannan ya taho da sabuwa, sai ka ji ranka ya ɓaci. Allah tabgiya akhaka bisu'in, kar ka yadda ka kulla mummuna abu ga wannan dan uwa saboda abin da ya samu, ko ta kalma ko ta jikinka. Shi yasa malamai suka ce in ma da hali nemo kuɗi ka bashi, ka ce to na ga motar ka babu tayu, ga wannan asa. Idan kai ka kunya ta shedan. Wannan yana cikin kitabul musannaf na al-hafiz Abdul Razzaq, yana kuma garibul hadis na al-Imam al-Khattabi a mujallar na farko shafi na 85. Haka nan Ibn Abdul Barri a littafinsa al-Kafi fi fiqh ahli Madina shafin 615 yana cewa wa qalla ma yanjul mu'min. Ibn Abdul Barri yana daga cikin farkon masana hadisi, Allah ya mishi rahama, yana cewa abu ne mai wuya ga mumini ya kuɓuta daga abubuwa guda uku ɗin nan, alhasadu wa tiyara wa dhanni. Hassada da camfi da zato abu ne mai wuya. Saboda kan wani ya ce maka ai hassada tana ga malamai, ka ce har da jahilai. Wato babu ɗan adam wanda yake kuɓuta game da abubuwa guda uku ɗin nan, ba malamai ba, ba mata ba, ba attajirai ba, duk ɗan adam, duk mumini baya kuɓuta daga waɗanda sai dai kawai ya ɗauki matakai na kariya, wanda shine ya zo cikin bayanin al-Imam Ismail bin Umayya al-Qurashi.